Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. A fito, a fito, a fito, ‘yan uwan Barde. A fito, ‘yan uwan Barde. A fito, ‘yan uwan Barde. ‘Yan uwan Barde.
To jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a shirin Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV, inda za mu tattauna da Barde Ƙerarriyar Sarkin Hausawan Afirka.
Jama'a, barkanmu da kasancewa da mu a shirin Daga Masarautunmu tare da ni Asiya Lamido Sulaiman. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne da muka saba tattaunawa da sanannun mutane kuma iyaye jagororin al'umma. To ranka ya daɗe. Masu kallo da sauraro za su so su ji suna da ɗan takaitaccen tarihi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yahaya Muhammad Abubakar, wanda da nake riƙe da muƙamin Matawallen Ɗan Madamin Hausawan Afirka, wanda kuma aka ƙara min girma na zama ni ne Barde Ƙerariya Sarkin Hausawan Afirka. An haife ni a unguwar Gwagwarwa kimanin wajen 1970 something. Na yi karatun allo a Gwagwarwa Primary School, a Gwagwarwa Firamare Islamiyya. Na yi primary school a Gwagwarwa, sannan na yi karatun sakandare a Federal Government College da Bosa Secondary School. Sannan na yi karatun Advanced Diploma a Ahmadu Bello University Zaria. Sannan na yi Advanced Diploma Information Management a Bayero University Kano. Bayan nan na ci gaba da harkar kasuwanci, wanda yanzu ina yin harkar clearing and forwarding a nan Kano da Lagos da Najeriya baki ɗaya. Wannan shi ne takaitaccen tarihi.
Masu kallo da sauraro za su so su ji wane irin farin ciki kake ciki a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah, alhamdulillah, duk wanda abin farin ciki ya same shi, to dama farin ciki yake yi. Na yi farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu, aka bani wannan sarauta, a bisa ganin cewa na cancanta a bani wannan sarauta, aka ɗauko ta aka bani. Na yi farin ciki, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Nauyin da aka ɗora mun, Allah ya sa na sauke lafiya.
Me gudunmawar da take ba wa al'ummar musulmai?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan masarauta ta kafu ne shekaru da dama, wanda a bisa tsari na tarbiyya ta Malam Bahaushe, muka ga cewa lalle ya kamata a ƙirƙiri wata kafa da za a riƙa taimakawa al'umma ta ɓangare daban-daban. Wannan shi ya haifar da Abdulkadir, Dr. Abdulkadir Labaran Koguna, mai martaba Sarkin Hausawan Afirka. Da shi da rukunin wasu mutane suka sami mai martaba marigayi Alhaji Ado Bayero, suka shawarce shi akan lalle-lalle tunda kowace ƙabila tana da ƙungiya tata a garuruwa da dama, a Kano nan akwai ƙabilu da dama suna da ƙungiyoyinsu da dama da suke taimakekeniya tsakaninsu, Yasu yasu. To me zai hana shi ma Bahaushe ya ƙirƙiri ƙungiya da zai riƙa taimakekeniya tsakanin al'ummarsa, amma wani ya amfana da wannan tagomashi?
Menene saƙonka daga ɗumbin mutanen da suka ziyarci wannan naɗin sarauta taka?
Mutanen da suka ziyarci wannan waje, ina musu godiya, ina musu fatan alkhairi. Yanda suka zo taron nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Masu buƙatu na alkhairi, Allah ya biya musu buƙatunsu. Masu fata na alkhairi, Allah ya cika musu burinsu. Wanda suka zo suka taimake mu, su ma Allah ya taimaka musu.
Me fatan ka zuwa ga mai martaba Sarkin Hausawan Afirka?
Ina godiya ga mai martaba Sarkin Hausawan Afirka bisa wannan dama da ya bani na shigowa cikin wannan masarauta domin nima in ba da tawa gudunmuwa wajen taimakawa al'umma Hausa a duk inda suke a faɗin duniya. Taimako yana zuwa ta fanni daban-daban. Allah ya sa duk abin da za a tunkare mu da shi mu iya yi. Allah ya sa abin da duk za a ji wa sarki da shi ta fannin taimako, Allah ya sa ya iya yi. Allah ya taimaki wannan masarauta, Allah ya taimake ta, Allah ya ɗabbaka ta, Allah ya sa ta fi yadda take, Allah ya ƙara wa sarki daraja. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To za mu so mu ji ita wannan masarauta tana da bambanci ne da sauran masarautu? Za ka ga kamar Kano akwai sarki, Jigawa akwai sarki, Ilori.
Ita wannan sarauta ƙungiya ce a taƙaice. Ƙungiya ce kuma take da masarautu, sarakai. Su kuma sarakai a ƙarƙashin gwamnati suke, suke gudanar da ayyuka na gwamnati. Ma'ana suna da gundumomi, suna da ƙasashe, suna da ofis-ofis da stamp-stamp na gwamnati. Mu kuma ƙungiya ce. Kawai muna yin abubuwa ne daga aljihunmu. Duk abin da za mu yi muna taimakawa mutane ne daga aljihunmu.
Ba kuma wata gudunmawa da
Mu ba a kawo mana shari'a ne. Ba mu da hurumi mutum ya zo wajen mu ya ce wane ya satan maka kaya, mu yi masa hukunci, ba ma yi. Ba yadda za a mutum ya zo ya ce mana matarsa ta yi masa kaza kaza, mu mata hukunci, sai dai mu yi sulhu. Duk abin da aka kawo gaban mu sulhu muke yi. Duk abin da ya danganci za a yi shari'a kuma turawa muke a tafi wajen shari'a a je a yi. Ba ma shiga tsarin da ba namu ba. Kuma ƙungiyarmu tana da constitution, tana da rajista, tana da duk abin da ya kamata a ce ƙungiya tana da shi. Amma mu masarauta ce wadda tana da reshe a ko'ina a faɗin duniya. Kuma duk abin da za mu yi muna yi ne a bisa al'adu da ɗabi'u na Hausawa. Albishirinku, ba iya Bahaushe muke taimakawa ba. Duk mutumin da ya tunkare mu da wata matsala, za mu taimake shi. Wannan ita ce ɗabi'a ta Bahaushe, iyaye da kakanni. Bahaushe baya gudun kowa, baya ƙyamar kowa. Matuƙar kana tare da shi, za ka zauna da shi lafiya, zai zauna da kai lafiya. In kai musulmi ne, falillahi alhamdu. In kai ba musulmi ba ne, zai yi ƙoƙari ya yi taima abubuwa har sai ka yi sha'awar ka dawo ɓangaren musulunci domin a zauna lami lafiya. Wannan shi ne burin wannan ƙungiya, ta yi mu'amala da kowa a duniya, ta taimaki Bahaushe. Kalma ce ƙungiyar Hausawan duniya, amma mu har Bature ma taimakon shi muke yi in ya zo neman taimako.
To yanzu za ka ga ranka ya daɗe, akwai mutanen da da dama suna neman taimako ta ɓangaren masarauta, kuma sai ka ga wani in ya je saboda bai da wata ƙafa da za a shigar da shi, sai ka ga bai samu taimakon nan ba. Har abin da ya je nema ma ya gagare shi, ya fi ƙarfinsa. Ta wace hanya za a biyo a same ku domin taimakon al'umma irin waɗannan?
Shi musulmi mai imani ya yarda da ƙaddara ta Ubangiji. Duk abin da ka ga ka nema ba ka samu ba, Allah ya yi ba za ka same shi ba. Duk abin da za ka same shi, Allah zai kai ka inda za ka same shi. Duk abin da kake nema a duniya, idan ta hanyar masarautar Hausawan duniya za ka samu, to dole sai ka zo kuma za a samu ma shi. In kuma ba ta nan ba ne, ba yadda za a yi ka same shi. Ba ma ɗaukar nauyin da ba za mu iya ba, amma duk mutum matsalar da ta dame shi ya tunkare mu, za mu iya bakin ƙoƙarinmu.
To me saƙonka ga al'umma baki ɗaya?
Ina kira ga al'umma da kowa ya zauna lafiya, a sa ido a tarbiyyar yara, a kula da tarbiyyar yara. Lokacin makaranta a kai yara makaranta. Idan ba su je ba, a duba a gani me yasa ba su je ba. Tarbiyyar yara ita ce abin da ta dame mu yanzu a ƙasar nan. Taɓarɓarewar tarbiyyar yara. Muna kira ga iyayen yara, don Allah don Annabi a kula da tarbiyyar yara.
Sosai. A kula da tarbiyya.